اللهم لك الحمد منا ولك الشكر فضلا وأنت ربنا حقا ونحن عبيدك رقا. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تأدب بآدابه وتمسك بسنته وسار على منواله إلى يوم الدين. أما بعد، bayan mun isar da godiya zuwa ga Ubangijin Allah, muka yi salati zuwa ga shugabanmu, masoyin Allah, badadin Allah, Annabi Muhammad. Bayan haka muna yi muku sallama ta musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan haka muna yi ma malumanmu godiya, ibtida'an min malaminmu Imam Ahlus Sunna Sheikh Ahmad. Bayan haka ga yayana Sheikh Muhammad Umar da kuma su Malam Bello da maluman da ke nan duka, muna musu godiya da irin tarbon da suka yi muna. Allah ya saka musu alkhairi, Allah ya sa cikin mizani, Allah ya sa tafiyan da ake yi a Shama, Allah ya haɗa hankulan mu duka baki ɗaya, Allah ya sa saboda Allah muke yi, kuma Allah ya tabbatar da wanga tafiya. Maluman mu kuma Allah ya ba mu su lafiya da yawancin rai, da Allah ya sa albarka cikin ilimin su, Allah ya kara muna ilimi baki ɗaya. Ba da bata lokaci ba, mun ziyarce ku nan, za mu kira malaminmu a Sheikh Hafiz Muhammad Hafiz Aswad, zai zo ya gabatar da karatu hakkokin iyaye. Bayan ya gama, sannan malamina a Sheikh Muhammad Awwal Hafiz shi ma ya zo ya yi wani magana kadan, sannan mu sallame ku insha Allah ta'ala. Sheikh Hafiz, tafadhal.
Haka ke saka? Haka saka na.
Okay.
Okay, to. Barakallahu fi.
Zai shi.
Okay, haka ne.
Dai ba.
A ni ban sani.
Eh, haka ne. Haka ne? Ni da kaina ma to. Okay.
Na. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka, ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin rahmar sani da kuma da Allah ta'ala yake so muka haɗu wannan yammaci na 5 ga watan Jumada al'akhira, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara ta 1442 da uku, barakallahu fikum, wanda alhamdulillah shine yayi daidai da 7 ga watan 1 miladiya kenan, shekara ta 2022. A maudu'in za mu karatu a kansa kai tsaye shine haƙoƙi na iyaye. Ba abin da ke ɓoyayye gare mu ba, mun san Allah subhanahu wa ta'ala da ya halicce mu ya sanya ma kowane abu haƙƙi. Na farko akwai haƙƙoƙi na Allah subhanahu wa ta'ala. Shi ko haƙƙin Allah, idan za mu magana a taƙaice, sai mu duba hadithi da ɗaya daga cikin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi ya tambayi manzon Allah, "Manzon Allah, menene haƙƙin Allah a kanmu?"
Kenan menene abin da Allah ya ɗora mana wajibinmu ne mu sauke? Idan mun yi haka, mun tabbatar da haƙƙin Allah subhanahu wa ta'ala. Sai annabin rahma ya ce, shi ne mu bauta wa Allah, ka bauta wa Allah ba tare da ka haɗa Allah da wani ba. Idan ka yi haka, ka sauke haƙƙin Allah a kanka. Shi kuma zai kasance haƙƙi ne akan Allah ya shigar da kai aljanna, ba zai azabtar da kai ba. Duk wanda ya san wannan, ya san haƙƙoƙi na Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine haƙƙi mafi girma abin da ya shafi a haƙƙin Allah subhanahu wa ta'ala. Idan muka dawo haƙƙin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wajibi ne a kaina, wajibi ne a kanka, ya kasance a duniya bayan Allah subhanahu wa ta'ala babu wanda za ka so irin Annabi Muhammad. Haƙƙi ne kuma wajibi ne. Manzan Allah sallama yana cewa ɗayanku ba zai zama cikakken mu'mini ba har sai in shi manzan Allah ya kasance shi ne mafi soyuwa gare shi fiye da mahaifinsa da mahaifiyarsa da 'ya'yansa da mutanen duniya gabaki ɗaya. Kaga wannan haƙƙi ne na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka ma haƙƙi ne na manzan Allah ya kasance ba ka da wanda za ka yi wa ɗa'a ya ce yi ka yi, daina ka daina, sai shi annabi, kasance shi ne kan farko, shi ne kan gaba. Idan wani manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama cewa shi ne zai ce ma ka yi ka yi, ka daina ka daina, to har yanzu ba ka sake haƙƙoƙin manzan Allah da ke kanka ba. Saboda Allah yana cewa ka ce musu, in kun kasance da gaske ne ku masoya Allah ne, ku muni da'a, ku muni biyayya, haka zai sa ku samu soyayyan Allah subhanahu wa ta'ala. Kaga wannan haƙoƙi ne muke bayani akan su a hankali hankali. Sa'an nan ‘ya'ya suna da wasu haƙoƙi akan iyayensu waɗanda dole ne, wajibi ne iyaye su sauke wannan haƙoƙi. Mafi yawa daga cikin mu, ko in ce dukkaninmu nan, iyayenmu sun yi ƙoƙarin sauke haƙoƙin da Allah subhanahu wa ta'ala ɗora musu na tarbiyyantar da kai, baka suna mai kyau, lura da karatunka, lura da tarbiyyarka, duk wa'annan Allah ya ɗora ne ga iyayenka. To yanzu kai kuma da iyaye suka baka wannan tarbiyyar, suka sauke haƙƙin da Allah ta'ala ya ɗora musu, kai menene haƙƙoƙin iyayenka a kanka? Jama'a muna fahimta? Wannan maudu'i ta dace da, ko ya dace da wannan majalisi, saboda idan mun kalla nan mafi yawan fiskokin da muke gani matasa ne. Matashi kuma ba zai taɓa zamowa matashi na gari ba. Mutum ba zai ta zama mutumin da za a yi alfahari da shi ba, har sai in gidansa an fara alfahari da shi. Su waye kuma a gidan? Iyaye. Haƙoƙin iyaye kuma masu girma ne ta yanda duk iya bautanka ga Allah subhanahu wa ta'ala, duk yanda kake tsayuwar dare, duk yadda za ka kasance mai azumi na tatawwu'i, idan wannan haƙoƙi na iyaye an ka nema an ka rasa, to duk wannan aikin banza ne. Ɗaya daga cikin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce mana, akwai wasu ayoyi a cikin Alkur'ani kamar ‘yan biyu suke, tagwaye ne, haɗe su ake, in ka riki ɗaya ka bar ɗaya, har yanzu aikin ka bai cika ba. Daga cikin wannan haƙoƙi ko wannan ayoyin sai hada da Allah ta'ala yana cewa, "Anishkur li wa liwalidayk." Ka gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, sa'an nan ka gode iyayenka guda biyu, saboda su ne silan a same ka a raye. Kai da kake tafiya, aikin iyayenka ne. Da shi idan da za ka gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, amma baka gode wa iyayen nan naka guda biyu ba, haƙoƙinsu baka sauke ba, to Allah ta'ala baya buƙata. Shi yasa mu kalli saboda girman haƙoƙin iyaye sa duk inda Allah ya magana akan bauta wasa ba tare da shirki ba, sai in ya zo da haƙoƙin iyaye guda biyu wannan gurin. Kamar misali, Allah yana cewa, "Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah," sai ce, "Wa bil walidaini ihsana." Ubangijinka ya zartar da hukunci, an ɗora stamfi kuma akan wannan hukuncin wadda ba za a goge ba, cewa kada a bauta wa kowa sai Allah. Iyaye guda biyu kuma a kyautata musu. Me yasa Allah ta'ala ya hada bautarsa da kyautata wa iyaye guda biyu? Saboda wani haƙƙi ne mai girma. Jama'a na fahimta? Saboda haka a matsayinka na matashi, a matsayina na matashi, a matsayinmu na matasa, Abin da yake farko a kanmu bayan mun sauke haƙƙin Allah da manzansa, sai mu kalli haƙƙin iyayenmu. Idan haƙƙoƙi na iyayenmu ba su sauka ba, to duk abin da za mu yi Allah ta'ala baya so, saboda haƙƙi ne mai girma. Kai iyayenka ko da ba musulmi ba ne ba su, dole wannan haƙƙi na iyaye ɗin sai ka sauke su. Wani mai tambaya zai tambaya, ya ake sauke haƙƙin iyaye? Menene abin da idan na yi na sauke haƙƙin iyayena, na kyautata musu? Malamai sun kasafa su kashi biyu. Haƙoƙi na iyaye sun kasafa su kashi biyu. Suka ce akwai ɗaya daga cikin haƙoƙin ana sauke haƙƙin ne lokacin da iyaye suke raye. Daga inda iyaye ko suka rasu, ba a ce haƙoƙin sun ƙare ba, daidai lokacin kuma ko su haƙoƙi da ake buƙata gare ka. Kenan sai kashi biyu kenan: haƙoƙin iyaye a kanka lokacin da suke raye da kuma haƙoƙinsu a kanka bayan sun bar duniya. Saboda akan samu waɗanda suna ga cewa ina ma da baba ya mutu mun huta, ko ina ma za ce kamar umma ta mutu mun huta. Daga inda suka mutu sun ka bar duniya ba hutu ba ne har yanzu. Akwai wasu haƙoƙi, wasu ayyuka da ake buƙata gare ka, da ake buƙata daga gare ni, da ake buƙata daga gare mu gaba ɗaya. To yanzu ku bari mu ɗauko haƙoƙinsu waɗanda ake buƙata lokacin da suke raye, ko hanyoyi da idan ka bi, abubuwan da idan ka aikata su za a ce ka sauke haƙƙin iyayenka, amma idan an ka rasa su ba a sauke haƙƙi ba. Su ne kamar haka. Na farko, malamai suka ce hanya ta farko shine al-ihsanu ilaihima. Bayan ka zamo mutum, bayan ka cika mutum, ka mallaki hankalinka, hatta idza balagha ashuddahu, yanzu ka kawo ƙarfi, ka balaga, iyayenka sun sauke haƙƙinsu a kanka, to kai ma ga abubuwan da ake buƙata. Abu na farko, al-ihsanu ilaihima, shine kyautata wa iyayen nan naka guda biyu. Idan ka ce kyautatawa, ana nufin duk wani abin da kasancewa kyakkyawa ce, kai hatta a babi na magana, a babi na magana, hatta a lokacin da iyayenka za su maka magana, da wata fuska za ka kalle su. Lokacin da wani abu ya ɓata maka rai tsakaninka da iyayenka, wani yanayi ne za a kalli fuskarka ake iya ganewa kana fushi ko baka fushi. Akwai al'ihsana wannan gurin, kyautatawa tsakaninka da iyayenka guda biyu. Kamar ayar muka karanta ta a farko, hukuncin Allah subhanahu wa ta'ala a bauta masa shi kadai, sa'an nan iyaye guda biyu a kyautata musu. Wata rana wani mutum ya zo gurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai tambayi manzo Allah sallama game da ayyuka mafi soyuwa a gurin Allah. Wani aiki ne Allah ta'ala ya fi so? Annabi Muhammad sai ce wannan mutumin, as-salatu ala waqtiha, mutum yayi sallah akan lokaci, ba zai batta ta fita ba, daidai farkon lokaci mutum ya sallaci sallansa. Aiki ne da Allah subhanahu wa ta'ala yake so, saboda wannan aiki ne da ake da gangan jiki. Bawan Allah nan ya fahimci wannan, sai ya sake tambayan annabin rahma, manzan Allah, bayan wannan sai wani aiki kuma? Sai manzan Allah ce abu na biyu shine birrul walidain. Birru alwalidain, kyautata wa iyaye guda biyu, kyautata musu, biyayya ga iyayen, rashin saba wa al'amuransu, rashin ɗaga murya akan muryan mahaifiya ko mahaifi, wannan kyautatawa ne. Sai annabin rahama ce wannan abun shine abu na biyu daga cikin ayyuka wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya fi so bayan sallah akan lokaci. Sannan sai manzo Allah ce sa'an bawan ya sake tambayan manzo Allah, manzo Allah, sa'an nan me? Sai ce aljihadu fi sabilillah. Mukalla yanda manzon Allah ya gabatar da kyautata wa iyaye akan jihadi. Wanda ya fita saboda aiki domin ci gaban addinin Allah, aka kashe shi ko ya mutu ta wannan sanadiyar, mai Allah ta faɗa kansu? Ce wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata.
Bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun farihina bima atahum Allahu min fadli, har ƙarshen aya. Kada kai tsammanin waɗanda sun ka mutu saboda ci gaban addinin Allah matattu ne su. Allah ce ba matattu ba ne, ba su mutu ba, raye suke a gurin Ubangijinsu ana azarta su. Duk da wannan matsayin, sai manzan Allah ya ce kyautata wa iyayen nan guda biyu shine aiki mafi soyuwa a gurin Allah na biyu kafin jihadi. Allah ce wallazina qutilu fi sabilillahi falan yudilla a'malahum sayahdihim wa yuslihu balahum wa yudkhiluhumul jannata arrafaha lahum. Duk da wannan matsayin da Allah ya siffanta waɗanda an ka kashe ta hanyar Allah suke da shi, manzan Allah sallallahu alaihi ce abu na biyu daga cikin aiki mafi soyuwa a gurin Allah shine kyautata wa iyaye. Shi yasa wata rana wani mutum ya zo gurin manzan Allah sallallahu alaihi za fita jihadi, ya ce manzan Allah na zo a haɗa da ni a tafi. Sai manzan Allah ce iyayenka guda biyu suna raye? Ya ce na'am ya Rasulullah. Ce je fa fihi ma fajahid, je ga iyayen nan naka guda biyu ka yi jihadi. Ya sa mu kalla ranar da manzan Allah ya shigo masallaci a matattakalan a mimbarinsa yana hawa yana cewa amin amin sau uku. Da aka tambaye shi daga ciki ɗaya daga ce duk mutumin da ya rayu da iyayensa guda biyu bai musu biyayya ta wannan sanadiyar ya samu aljanna ba, raghima anf, ya tabi yayi khasara. Ashe ba ƙaramin abu ba ne kyautata wa iyaye guda biyu, ba ƙaramin abu ne kyautata wa iyaye guda biyu. In Allah ya sa kana da iyayenka guda biyu, kana iya kyautata musu a gurin magana, kana iya kyautata musu a mu'amala, kana iya kyautata musu a komai, ka ce alhamdulillah. Amma idan iyayenka guda biyu suna raye, ba a taba samun rana ɗaya da kai wani abu na kyautata wa iyaye ba, to ka taɓe, ka yi hasara. Allah ta ya gafarta mana, Allah ta ya samu dace. Wannan shine abu na farko a babi na haƙoƙi na iyaye da suke kan mu kyautata musu. Amma duk da kyautata musu ɗin nan, jama'a mu sani, duk da biyayya gare su ɗin nan, mu sani daga cikin abubuwan da Allah ce musu biyayya a kansa, muna musu biyayya ne akan abin da ya dace da faɗin Allah, ya dace da faɗin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yasa malamai suke ce ana yi wa iyaye abin nan fa'ani fi ghairil ma'siyah, a inda babu saɓan Allah a ciki. Saboda a suratul Luqman da Allah ce wasainal insana biwalidayhi hamalatu ummuhu wahanan ala wahan wa fisaluhu fi amain an ishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir. Sai Allah ta ce ni wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma. Da iyayenka za su tirsasa ka, su matsa ka, su ce maka dole sai ka musu da'a akan abin da ya saba wa Allah, ya saba wa karantar manzan Allah, zai kasancewa shirki ne ga Allah, hada Allah ta'ala da wani ne. Wannan gurin Allah ce ba musu da'a, wannan gurin ba a musu da'a. Amma da Allah ce ba a musu da'a a babi na shirka, duk da haka sai ce wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa, a duniya ka abokace su kana mai kyautatawa, ko da iyayen naka ba musulmi ba ne. Wani guri manzon rahma sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa la ta'ata fil ma'siyatillah, ba a da'a, ba a biyayya gurin saba wa Allah subhanahu wa ta'ala. Innama ta'a fil ma'ruf, da'a biyayya ana yin shi kadai ne in ya kasance ga sanannen abu ne wanda Allah ya san da wannan abun, annabinsa ya san da wannan abun, inda ake da'a ke. Amma ba a da'a a gurin sabawa Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka dole ne ka yi da'a, ka kyautata wa iyayenka, amma banda biyayya ga iyaye gurin saba wa Allah ko saba wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gaba ta biyu, malamai suka ce babi na kyautata wa iyaye shine mutum ya kaskantar da kansa lokacin da yake gaban iyayensa, shine khafdul jana. Idan kana gaban iyayenka ka shimfiɗa musu. Malamai suka ce da Allah ce wahfid lahuma janaha dhul, Janah suka ce idan mun kalli tsuntsu, lokacin da tsuntsu ke tafiya a sama, idan yana kan tafiya ne yana buɗa fuka-fukansa ne guda biyu, amma lokacin da yake son ya tsaya ba sai ya haɗe su. Haka ne ko? To haka ne idan ka zo gaban iyayenka ka zama mai tawalu'u, ba za ka je ni kana buɗawa kana ji da ka ba, a'a, ka shimfiɗa musu fuffuken tausayi na ƙaskantar da kai gare su saboda tausaya musu. Idan ka je gaban iyayenka ke. Don shi haƙƙi ne da Allah ta ɗora maka in kana gaban mahaifinka, kai ko da kai ke sarautar anguwan nan gabaki ɗaya, ko garin nan gabaki ɗaya, ko ƙasar nan gabaki ɗaya, kamata ya yi idan ka je gaban iyayenka kai ma ka zo inda ake mulkanka. Idan ka fita kai kana mulki, idan ka dawo gaban iyayenka kai ake mulka, ba kai kake mulkin ba. Jama'a, an fahimci wani fa? Amma kada ka ce tun da ni ne sarki wani ko ni ne shugaba wani, dole iyaye na masu kasance ƙarƙashin abu. A'a, iyayenka kai kake ƙarƙashin su, babu ranan da ɗa yake zamo sama ga iyayensa, kuma ko da waye mahaifin naka. Jama'a, muna fahimta? Don shi dole ne, wajibi ne mu kasance masu ƙaskantar da kanmu ga iyayenmu. Idan mun tashi za musu magana, Allah ce wa kullahuma qawlan karima, ka musu magana ta karamci. Amma mutum mahaifinsa ko mahaifiyarsa ɗaya daga cikinsu na masa magana, to wallahi babu wannan magana fa ta ishan. Subhanallah. Mahaifinka ce ka ce wa mahaifinka abba wannan magana ta ishe ka, kenan mahaifinka yayi shiru ke. Mahaifinka bai dace yayi magana gabanka ba. Wallahi duk fadan da mahaifi zai maka, ko da kai a tsammaninka ko a tunaninka kai ne akan gaskiya, ishiru ka saurare shi. Idan kana son ka fahimtar da shi, bari in ya gama sai ka masa magana cikin tawadu. Ka ce baba, duk abin da ka faɗi na ji, kuma magana ka gaskiya ce, sai dai ina ga guri kaza guri kaza, magana ta yanda zai iya fahimtar me kake karanta da shi ko me kake, wani sako kake aika masa. Amma idan kana gaban mahaifinka kana ɗaga murya, yana magana yana faɗi kana faɗi. Yau akwai matasan da zaka cewa mahaifinsa na magana shi ma yana magana. Amma ina son mu kalla a unguwanninmu, duk matashi ko duk wani mutumin da kaga mahaifansa suna faɗa yana faɗa, ya ƙarshen shi ke kasancewa. Domin saboda idan kaga mutum ya girma, ya girma ya je masa ga furfura, tsufa ya je masa, ka gan shi mutumin kirki, da za ka koma ka kalli bayan ma mutumin kirkin tun yana matashinsa. Idan ka ga mutum mutumin kirki ne, ‘ya'yansa suna masa ɗa'a, da za ka je ka duba haka shi ma ya ma iyayensa. Amma ka sani idan iyayen naka ka wulakanta su, rayuwarka ba za ta kyau ba na ɗaya. Abu na biyu, in Allah ya baka ‘ya'ya su ma wulakanta ka za su. Ba zan manta ba, wani malami yana karantar da mu lokacin ya nuna mana mahimmancin iyaye. Sai ke ce mana an yi wani lokaci wani mutum yana tare da mahaifinsa, sai ga mahaifin ya tsufa, kullum da yau sai zai wanke mahaifin, mahaifin na jin sanyi, yana jin sanyi, ya ɗauko shi ya fito da shi waje ɗan zafin rana kafin ya maida shi. Ya ce kamar kai shi fa ya gaji da baba, ko baba ya ƙi mutuwa. Wata rana tashi sai ɗau baban, sai ɗora babansa kafaɗa, ya fita da shi wajen gari, ya yi ta tafiya, ya yi ta tafiya, sai da ya can ya kai can tsakiyar daji, ka yana tafiya sai ya gaji ƙarƙashin wata bishiya, sai ya sauke mahaifin nasa, sai ya tsaya sai ya huta. Mahaifinsa bai ce mai komar ba, ya gama ya sake ɗaukan mahaifin, ya je can dokan daji, nan ya je ya ajiye mahaifin nasa, suka sojo ya dawo gida. Ya aka yi da mahaifin? Ya me ya faɗa mu? Ba abin da ya shafe shi. Shi kuma sai Allah ya bashi tsawon rayuwa, Allah ya bashi ɗa. Sai zai kai daidai irin yanayin da mahaifinsa yake ga cewa kan mahaifin nasa ya tuya abin masa, sai ɗansa kuma wata rana ɗan ya ce kama kai baba fa na gaji, sai shi ma ɗaga kuma sai ɗora kafaɗa, sai shi ma ya fita wajen gari, sai ɗau hanya tafiya kenan. Ya kai daidai wata bishiya sai ya sauke mahaifin nasa ya huta, ya ce yauwa ka yi gaskiya, daidai wannan gurin na sauke mahaifina lokacin da na gaji da shi. Sai ce bawo me faru? Ya ce ni ma haka Na ɗauko mahaifina na zo nan na huta, na je na jefa shi can daji, na koma gida, ban san ya ƙare ba. Daga nan sai ɗan ya tsorata, sai ya ɗauko mahaifin nasa ya dawo da shi gida. Malam ya ce da a ce ya je ya yi jifa da wannan mahaifin, to ya zamo sunna kenan a wannan dangin. Nan me yake karanta da mu? Abin da ka yi shi za a yi maka. Shi idan kana son rayuwarka ta yi kyau, kai ma ka tashi ‘ya'yanka su karrama ka, duk wani haƙƙin da Allah ta ɗora a kansu sauke maka, kai ma ka wa iyayenka abin da kake so a yi maka. Allah ta ya samu dace. Abu na gaba, al-infaq alaihima, ciyar da iyaye, taimaka musu, musamman idan ka ƙarfi, Allah ya wadata ka, iyayenka ba su da. Saboda iyayenka lokacin da baka da ƙarfi su suka ciyar da kai haka kai wannan matsayin. Akwai ta magana kullum nukan faɗi wannan maganan, ina mamaki kuma har kullum na kasa fahimtar wannan. Lokacin da kake ɗan ƙararrami, musamman mahaifiyarka, idan ta ga wasu kaya masu kyau, me take yi? Ta ce, kai, bari in siya ma wani wannan. Idan ta ga takalmi mai kyau, ta ce, bara na siya ma wani wannan. Idan ta ga kaza, ta ce, bara mai ma wani wannan. Lokacin idan ka saka wannan kayan, ko kai baka san kyan da kai ba, ko ka sani, sai dai wasu su ce, kai, ɗan nan naki yayi kyau. Wallahi ko mun tsadar takalmi sai ta siya maka, ko mun tsadar riga sai ta siya maka. Amma lokacin da Allah ta'ala ya baka ƙarfi, kaga uwarka kuma ta tsufa, ga ka da mata, matanka biyu ko matarka ɗaya, matanka, sai ka fita ka je ka siya wa matanka leshin 20,000. Ina faɗanta a naira ne, ban san ko ka ce ka je ka sa mata leshin miliyan 10 ko ana fahimta ko? Ka je ka siyo mata. Idan za ka sa wa mahaifinka leshi, ka ce ai mata riga ta tso, ba za a siyo mata ko da leshin 2,000 aka siya mata ma za ta iya abin nan, za ta yi maneji. Wallahi wannan kuskuren jama'a. Lokacin da ta so maka wannan takalmin nan ta 5,000, ta so maka wannan rigar nan ta kaza, ka san darajar wannan takalmin? Wallahi ka saya mahaifiyarka abin da ka san kana iya ci gida ɗin nan, bari mahaifiyar ta kamata ci. Jama'a, dan Allah mu fahimci wannan. Amma mafi ba mu fahimtar wannan. Abin da muke ɗauka, ai mama ta riga ta tsufa, ita ko waɗan atamfa aka so mata atamfan 2,000 ma kawai ta isa. Amma ita matarka ta gida, da a ce uwar taka ba ta kalle ka ba, ta duba ka ba, ta tarbiyyanta da kai ba, ta ka kai wannan munzulin ba, matarka ba za ta ganka haka tana son kai ka ji kana son ta ba. Da shi yadda za ka san za ka yi siya wa matanka leshin 20,000, wala ka san kan mahaifiyarka za ka siya mata ko da leshin 25,000 take za ka siya mata. Kada ka damu da ko nawa ne. Kada ka taba yadda babi na infaki ka fifita matarka kan mahaifiyarka ko akan mahaifinka. Mahaifi kullum sama da kai ra'ayin mahaifinka ya tashi shi kamar abin da ka tattara duka ka bashi, da kai da dukiyar duk gabaki da mallakan mahaifinka ne, babu yanda za ka yi. Anta wa maluka li abik. Amma dan Allah yanzu ku bar mu yi mu kawo mu adalci, mafi yawanci mun ma'aurata ne. Wa zai iya tuna ranar da ya sayi wani abu ya ce bara in jin kai wa mahaifiyata? Amma ka tambayi kanka, a shekara sau nawa kake siya wa iyalinka, ka siya mata riga, ka siya mata takalmi, ka siya mata hula, ka siya mata hijabi, mahaifiyarka kuma me ka siya mata? Wa ya taba kula cewa kamar ya kamata in duba abincin su mama ya ƙare, bara in so shinkafa ko da kuwa buhu ɗaya ne, na je na ajiye musu, na kasa musu doya, na samo musu kazan, saboda su mata na canza abinci yau da kullum. Amma kai ka san gidanka ya kamata ka canza abinci, shin gidan mahaifiyarka ana canza abinci ko a'a ka hada ta da garin rogo ne kawai ka manta da ita? Allah ta'ala zai tambaye ka, haƙƙi ne akan ka, al'infaka alaihima, da mahaifiyarka da mahaifinka. Duk ci da su lokacin da ka ƙarfi dole ne akan ka, kuma wajibi ne. Idan ba kai ba, Allah ta'ala zai tambaye ka. Kada ka bar yawan sallarka ta dare ko yawan azumin kanta tauyi abin nan, ga wani wajibi da yake na dole akan ka. Babu matashin da bai son ya zama nagari ko? To idan kana son ka zamo nagari, to wannan ɗaya daga cikin hanyoyi ne. Bayan ka sauke haƙƙin Allah, haƙƙin manzon Allah, to wannan haƙƙi dole ka sauke shi.
Wallahi in ka ki sauke wannan haƙƙin, aikin banza kake, domin sai kun tsaya gaban Allah da su. Allah ta'ala ya samu dace. Shi wannan dole ne, wajibi ne a kaina, wajibi ne a kanka, dole ne a kaina, dole ne a kanki, a kanmu gaba ɗaya mu sauke wa'annan haƙoƙin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora mana. Abu na gaba, malamai suna cewa daga cikin haƙoƙi na iyaye shine girmama su, girmama su lokacin da sun ka ƙarfi ko lokacin da suka tsufa. Kada kasance kana girmama mahaifinka ne lokacin da yake da ɗan ƙarfi, idan ba kai ba zai iya buge ka. Amma da aka ƙarfi ka ce, "Baba, ka yi haƙuri fa, yanzu mu abin da kake a yanzu ba za ka yi gwada, ka yi haƙuri." Ka lokacin babu takrima, babu girmama tsakaninka da mahaifanka. Dole ne ka girmama su lokacin kuma ka tausaya musu, saboda haka su ma suka tausaya maka lokacin da ba za ka yi kai komar ba. Yasa can Allah ke cewa idan babi na girma suka ce har ma ka musu addu'a, ka ce, "Rabbirhamhuma kama rabbayani saghira." Ya Allah, ka tausaya wa iyayena kamar da suka tausaya min lokacin da suke tarbiya ta ina dan ƙararrami. Su ma sun ka ƙarfi, sun yau ƙarfin su ya ƙare. Dama tsarin halittar Allah kenan, muna masu rauni Allah ya halice mu. Allahu alladhi khalaqakum min dha'fin thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa shayba. Haka Allah ta nake halittarsa. Lokacin da ka ɗigo kana mani, ka san kanka, daga wannan raunin Allah ta halice ka. Bayan halice ka kana ɗan ƙararrami hannun iyayenka, mamaka take koya maka tata, take koya maka yadda ake rarrafe, har ka zo ka fara kawo ƙarfi, kana ka ƙarfi zuwa can sai ka zo ka cika mutum. Ka tuna fa nan gaba sai ka tsufa. Waman nu'ammiruhu nunakkisuhu fil khalq. Haka Allah ta'ala ya ce. To mahaifiyarka ta zo babu ƙarfin, ta tsufa, mahaifinka babu ƙarfin, ya tsufa, lokacin aka fi bukatan karramawa. Wallahi da so samu ne kullum kana tare da mahaifan, kada ka yadda wani abu raba tsakaninka da su. Amma wala Allah zai kasance wata buƙata za ta sa za ka yi tsawon lokaci ba kwa tare, amma tsawon lokacin da za ka yi da su ba kwa tare ɗin nan ya kasance ba kwa tare ne a gangan jiki, amma kuna tare a zukata. Jama'a, muna fahimtar wannan? Da shi dai iyaye sun girma baya nufin cewa za ka wulaƙanta su. Abin da ake buƙata karrama su da girmama su. Wallahi mutum bai sanin muhimmancin iyaye a rayuwarsa sai ya waye gari ba sa nan. Wallahi sai ka waye gari a ce babu iyaye, lokacin za ka san muhimmancin iyaye. Wasu abubuwa na iya zuwa maka saboda Allah ya rubuta tanadiyar addu'o'in iyayenka, sai suna ta tunkuɗe maka baka sani, suna buge maka baka sani. Yau da aka ce mahaifi ya faɗi, mahaifiya ta faɗi, sai ga cewa kan matsalolin, matsal yau daban, ta gobe daban, ta jibi daban, sai ga matsalolin iri-iri daban-daban. Allah ta'ala ya gafarta mana. Saboda ka dan Allah, al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mu tausaya wa iyayenmu kuma mu nemi albarka, mu nemi addu'a a gurin su. Wallahi ba zan manta ba, ga malamai na, ɗaya daga cikin malamai na ba mu labari, ya tabbatar da wani matsayi da Allah ta'ala ya kashin addu'an mahaifinsa ne. Yace ya tabbatar cewa ya kai wani matsayi, ya tabbatar da cewa wannan matsayin da ba shi ya kai kansa ba ko ba wani ba ne, addu'ar mahaifi ne. Kana tsammani idan bai mahaifin nasa biyayya ba zai masa addu'a? Allah ta'ala ya samu dace. Saboda jama'a, mu karrama iyayenmu, mu girmama su. Wannan kaɗan kenan daga cikin abubuwan da ake buƙata lokacin da iyaye suke raye. Abubuwan suna da yawa, amma idan mutum ya riƙe wannan ya same su, zai yana buɗe su a hankali, ina hankali har gano duk abin da ake nufi. Idan ce kyautata wa iyayenka kalma ce wacce ta ƙunshi abubuwa masu yawa, idan ka fara buɗe su ba su da iyaka. Abu na biyu daga cikin babi na kyauta wa iyaye, ko mu ce abin nan gaba ta biyu, shine gabar kyautata wa iyaye bayan mutuwarsu. Idan sun mutu har yanzu bai ƙare ba, saboda annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan ɗan adam ya mutu, ya ce in qata anhu amaluhu illa min thalathin, ayyukansa gabaki ɗaya suna yankewa sai ɗaya daga cikin abubuwa guda uku.
Daga cikin abubuwa guda uku da manzo Allah ke magana kansa sai ce awwaladin salihin yad'u lah, ko a samu ɗa nagari wanda zai na wa iyayensa addu'a. Ashe lokacin da mutum ya mutu bai yanke ba. Kisa wani lokaci manzo Allah yana ba da labari yana cewa dan adam zai kasance a cikin kabari, zai ga kullum Allah yana daga masa matsayinsa, yana daga masa darajarsa, yana daga masa darajarsa. Sai ce, ah Allah, wannan ko daga ne kamar eh dan da ka bari a duniya ne yake maka kaza, yake yana ƙara daga wa mahaifin nan darajarsa a cikin kabarinsa, yana ƙara daga masa daraja a cikin kabarinsa. To wani zai ce, ah, ta ya za yi? Ai Allah yana cewa wa Allah laysa lil insani illa ma sa'a, mutum ba zai samu wani ba sai aikin da ya aikata. Eh, wannan haka ne, amma ka sani kai da kake zaune kai aikin mahaifinka ne. Ba Allah ce illa ma sa'a ba, sai abin da mutum aikin iyayenka ne. Da ba dan aikin iyayenka ba da ba kai ba ne ba yau. Na shi kai aikin iyayenka ne, zaka kai alkhairi, wannan alkhairi ya je ga iyayenka idan suna cikin kabari. Shi yasa ina daga cikin abin da ake buƙata, malamai suka ce na farko, lokacin da mahaifinka ya faɗi, ka duba suwa ke bin mahaifinka bashi. Suwa ke bin mahaifinka bashi haƙƙi ne a kanka. Qada'u duyun, ka biya musu basussukan da ake musu na iyayenka nan guda biyu. Barakallahu fikum. Iyayenka nan guda biyu akwai basussuka da ake musu, kai ƙoƙarin sauke bashin nan da ke kansu. Har kuma ka kuma duba an akwai bashin Allah ma a kansu ka sauke. Wani mutum ya zo gurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya ce manzon Allah, mahaifiyata ta rasu, na farko akwai bashi a kanta, manzon Allah zan iya biya mata bashin? Sai manzon Allah ce eh, ka biya wa mahaifinka wannan bashin. Wani kuma zo gurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya ce manzon Allah, mahaifiyata ta rasu, a kanta akwai bashin azumi wata guda ɗaya, zan iya biya mata bashin? Sai manzo Allah ce da a ce akwai bashin kuɗi na wani abu mutu zaka biya? Ce manzo Allah zan biya. Sai ce to fadainullahi ahaqu an yuqda, bashin Allah shi yafi cancanta ai me a biya a rama. Da shi haƙƙin Allah da ke kan mahaifiyarka dole kai ƙoƙari ka sauke wannan haƙƙin. Haka ma abin da ta karɓa na tsakanin ta wani ɗan adam ka yi ƙoƙari ka karɓa. Abin da sa kansa na ƙarshe shine abin da mafi yawancin mu ba ma yi. Wasu sai suka ɗauka, sai wasu ɓangaren suka ɗauka cewa kamar a tasadduq, sadaka da zaka ga iyayenka guda biyu. Wasu sai suka ɗauka cewa shikenan abin da kenan za a yi wa mahaifi ko mahaifiya ko mamaci a sadakan uku ko sadakar bakwai ko 40 ko shekara, daga nan an wuce wannan gurin. Na'am, ana wa iyaye sadaka, musamman iyaye. Za ka ba da sadaka kuma sadaka ta je ga iyayenka, a rubuta musu lada a littafinsu. To daga cikin abubuwan da ake buƙata mutum ka yi ƙoƙarin yi wa iyayenka sadaka yau da kullum, kai sadakar ma hatta ta kafin Alkur'ani. Allah ya kama karanci Alkur'ani, buɗe Alkur'ani, duk harafi ɗaya lada 10, ka karanta cewa za ka yi wannan karatun da nufin ladar ya je ga mahaifinka ko mahaifiyarka, insha Allah za su ga wannan ladan rubuce a littafinsu. Wannan haƙƙi ne a kanka. Ka tashi za ka je masallaci, ana neman taimako, za gina masallaci, na cire na ba da da niyyar lada ya shiga cikin littafin iyayena, zai je ga iyayenka. Wani mutum ya zo gurin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce ya Rasulullah, ya manzan Allah, tuwfiyat ummi, ya ce mahaifiyata ta rasu, wa ana ghaib, lokacin bana nan. Mahaifiyarsa ta rasu lokacin baya nan. Sai ke cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, manzo Allah, in tasabtu, in na yi sadaka, idan na ba da sadaka da nufin ladar sadaka ya je ga mahaifiyata, shin wannan sadakar za ta amfani mahaifiyata? Sai annabi ce na'am, ya ce tabbas idan kai haka ladar za ta je ga mahaifiyarka. Lokaci yana da wata gona, ya ce manzo Allah ka zamo shaida, wannan gonan na ba da ita sadaka ga mahaifiyata. Wannan gonan na ba da ita sadaka ga mahaifiyata. Don shi a yi amfani da duk abin da ke cikin gonan, amma ladar ya shiga littafin mahaifiyarsa. Wanne kai kai? Yayin suna rai ba kyautata musu ba, bayan sun mutu ma ba kyautata musu ba. Shin kana tsammanin rayuwarka za ta yi kyau?
Idan ka ga wani matashi ka ce kai wani matashi yana burge ni, je ka bincika ka ji ya yake tsakaninsa da mahaifiyarsa, za ga ya kyautata musu ne. Idan kana son ka kai irin wannan munzulin, ka kai wannan matsayin, kai ma ka kyautata wa iyayenka idan suna raye. In ma ba sa raye, to kai ƙoƙarin gyara kyautata musu tun da sun koma ga Allah, yi musu addu'a, girmama abokanansu, wanda duk wani a zumuncin da idan ba da iyayenka bai zumuncin ba zai sadu bai, ƙoƙari ka sadar da wannan zumuncin. Duk irin waɗannan ka aikata su, insha Allah, Allah ta'ala zai sa kai ma rayuwarka ta yi kyau, Allah ya kawo maka mamaya kuma nagari, abin da kake buƙata kuma tsakaninka da Allah, Allah ta'ala ya maka. Malamai an nuna min cewa insha Allah lokaci na isa, insha Allah a nan zan takaita. Inda na kuskure a matsayin na mutum, Allah ta'ala ya gafarta min, ya kuma gafarta mana gabaki ɗaya. Inda na yi daidai, dama manufa kenan. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu lada, Allah ya ɗora mu akan daidai, Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ba mu ikon binta, ya kuma nuna mana ƙarya ƙarya ba mu ikon guje mata. Fa subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jazakallah khairan